Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ya kan uwana musulmai. Barkan ku da shigowa wannan channel na mai albarka mai suna Arewa Tech and Crypto. Kamar yadda kuka gani a title ɗin bidiyon, insha Allah cikin wannan bidiyon za mu nuna maka yadda za ka yi ka samu kuɗi online ta hanyar cryptocurrency. So insha Allah idan ka kalli wannan bidiyo namu har ƙarshe, ka bi step by step, za ka koya. Idan kuma baka kalla ba, ka je ka yi abin da bai dace ba, so abin da ya fi cancanta dai da kai shine ka tsaya ka kalli wannan bidiyo namu har ƙarshe domin ka fahimta. Sannan muna roƙonka da Allah, idan yau ne farkon shigowarka wannan channel na mai albarka, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa yadda da mun ɗora sabon bidiyo zai zo kai tsaye gare ka. Yanzu insha Allahu za mu je kai tsaye cikin bidiyon. Kamar yadda kuka gani, ina ƙara muku bayani akan wani application ne mai suna Hi. So wannan coin shi an riga an yi launching ɗin shi saboda an ɗora shi ma akan CoinMarketCap. Duk wanda ya je searching ɗin Hi zai gan shi da price ɗin shi. So application yana da matuƙar amfani sosai. Za ka yi amfani da shi ka yi making money with cryptocurrency free. So insha Allah in ka bi mu cikin wannan bidiyo namu a ƙarshe za ka koya. Yanzu kai tsaye, saboda ni ina da wani account a ciki. So zan muku amfani da, zan buɗe wani account daban in buɗe in nuna muku, sannan sai in dawo cikin ainihin account ɗin nawa yadda mutum zai fahimce ni sosai da sosai. Kamar yadda kuka gani, ga nan na shigo, zan shiga cikin application ɗin. Na yi amfani da multi.
Too busy to go pick up your card? Kuda's got you.
Kuyi haƙuri, sun ɗan sa mun talla ne a ciki. So zan yi amfani, na sa clone app ne saboda multi space, saboda ainihin account ɗina ba zai yiwu ba in yi login out. So ina son bi step by step yadda za ku creating account ɗin yadda kowa zai fahimta. Sannan muna roƙonka da Allah, idan baka danna mana subscribe ba, ka diba da ƙasa za ka ga wata alama ta subscribe, sannan ka danna mana alamar subscribe, sannan za ka ga wata alama ta liking hannu yama haka. So shi ma sai ka danna mana liking yadda da mun ɗora sabon bidiyo zai zo kai tsaye gare ka. So yanzu idan ka zo nan kamar haka zai nuna ma haka. So nan wanda zai login ne zai cike kayan kai, kuma zai ka zo daga nan ƙasa za ka ga inda aka sa sign up, sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa sign up, zai buƙace ka a nan wajen da ka sa phone number naka. So za ka zo ka taɓa wajen alama nan ta yauwa, za ka ga ya hau 234. Idan bai hau 234 ba, za ka yi clicking nan wajen ka danna, sai ka je ka canko Najeriya kamar da 234. So yanzu zan sa phone number na ne, phone number na da zan using da shi. Idan kuma da email address nake son aiki, so zan sa email address ɗina. Amma dai yanzu na phone number suka nuna mun, so dole da phone number zan using. So kuyi haƙuri, number MTN ɗin da ke kan line da zan buɗe ma account da shi, so ban riƙe shi ba, sai na je na yi copying ɗin shi. So ku ɗan yi haƙuri da Allah. Sakan ɗan sakan sakan in diba number sai in using da shi. Da yake ba layi na ba ne, zan buɗe ma wani account da shi ne. So na sa a ciki, ban san phone number ɗin ba. So kamar yadda kuka gani, ga nan 08108668677. Gashi nan ma sama 080 081 08 66. So yanzu zan zo zan sa phone number 08108668677. So bayan ka sa phone number ɗin, sai ka zo ga wani ɗan alamar nan, sorry, nan wajen za ku gani, za ka zo ka sa "I agree, I agree, I agree to the Hi." Ga nan sai ka zo ka yi clicking wajen, ka danna OK, shine zai baka alama ka danna continue, sai ka taɓa continue. So wannan application yana da matuƙar amfani saboda wannan coin sabon coin ne. So masu mining Pi sai su zo, dama ta samu, saboda kullum suna mining Pi ne.
Ba a san ya ake ciki ba. Suna under probability. To ga wanda coin ɗin da an riga an yi launching ɗin shi, shi amma sa shi a kasuwa. So in ka zo ka kana mining, za ka ga kuɗinka yadda ka tara da kuma yadda za ka cire, in sha Allahu zan nuna maka. Sorry, na wuce bai nuna mun, ban nuna muku yadda za ku yi ina intelligent verification ba. So yanzu zai nuna mai yadda zan yi intelligent verification, sai nuna ma mutane yadda za su yi shi. Saboda wasu da yawa ba su san yadda za su yi verification verify ɗin ba idan ya nuna musu. So yanzu kamar yadda kuke gani, idan ya nuna muku haka, so za ka zo daga nan sama za ka gani ga wani alama nan, abubuwa guda biyu. Idan ka zo daga nan kuma za ka ga gasu nan. So sai ka yi selecting, ka taɓa wanne ne na farko a can sama da aka nuna maka. Kun ga wanda yake na farko shine farko a nan. Za su iya su wargaza amma su iya sama kamar guda uku ko huɗu. So sai ka ba hankali ka yi selecting. To ni yanzu tunda wannan ne na farko, shi zan fara taɓawa kana yanzu in taɓa wannan. So yanzu zan zo zan clicking na farkon nan in taɓa shi. Sai in taɓa na biyun shi ma. Kun gani? Sai in danna OK. So za ku ga gashi nan yayi. So ya ƙara nuna mun in kuka lura. Sun ce ya ce ya tura code a number na. Zan sa musu verification code za su tura a number na yanzu. So ga nan za ku ga na sakan sakan nan yana tafiya. So kamar yadda kuke gani, ga nan ya turo 6832. 6832. Sai in danna verify. Sai ma yi verify ne da kanshi. So kamar yadda kuke gani, ga nan ya nuna min in sa password. So ya ce min in creating password 8 characters. Sannan kuma zan sa alphabet babban baƙi a ciki da kuma one number. So za ka iya zuwa ka create, ni dai kalan wanda zan sa muku, kowa zan sa mai example ya gani. Zan fara da A kamar yadda kuke gani, babban baƙin da suka ce a sa yayi, sai in sa da one number. Sannan sai in sa 1 2 3 4 5 6. So password ɗina ya cika. So na muku example ne saboda za ka sa da alphabet babban baƙi sannan ka sa da one number. So sai ka zo ka ƙara sa na biyun. Na sa alphabet babban baƙi, sai na sa one number. Ko sai na sa 1 2 3 4 5 6. In ka lura za ka ga gashi nan nayi correct. Ka tabbatar da cewa ka sa su iri ɗaya saboda nan password ɗinka na farko kenan, nan kuma password na biyu za ka ƙara maimaita shi, ka ƙara sa irin shi komi da komi. So za ka zo ka yi clicking next. So kamar yadda kuka gani, za su zo nan za a ce "We are in private beta." Za su ce "Who invited you?" So nan abin da suke da buƙata, dole sai ka sa invite code na mutum kana zai wuce. So in ka zo kai tsaye, abin da za ka sa a nan wajen inda suka sa "Who invited you" ɗin nan, dole sai ka sa kana zai nuna ma link ɗin. So za ka zo, zan rubuta muku abin da za ka sa a ƙasan description, sannan kuma zan rubuta muku shi a jikin screen saboda kowa ya riƙe. Za ka zo kawai kai sa haka. Za ka rubuta Khalifa 478. So kowa sai ya riƙe a kan shi saboda kowa ya shiga cikin application ɗin ya fita daga kallon bidiyon nan, za ka riƙe kawai Khalifa 478. Za ka KHALEEFHA C 478. So kowa sai ya copy ɗin shi. Zan ajiye muku shi ma a ƙasan description, sannan zan rubuta muku gaban screen. Dole kowa zai sa kalar wannan. Kana za su nuna mai next, sai danna next. So nan kuma bayan ka wuce zai nuno maka nan kalan nickname ɗin da kake so ka sa. Idan kuma kana so ka wuce da kalan wanda suka baka, ga dai shi nan. So ni kuma zan canza nickname saboda ba kalan shi nake so ba. So zan ma iya ƙyale shi kawai in wuce da shi. Za ku ga 877. Sun samu ƙarshen number na suka sa Bofu. So zan yi next kawai a nickname ɗina. In zan yi create another nickname, kawai za ka danna ne sai ka goge ka sake. So ni zan yi using da shi kawai in wuce. Dole sai ka natsu ka bi step by step yadda za ka buɗe. So bayan ka yi creating username ɗin, Yanzu sun sa mun "System busy, please try again later." Dama wannan step ɗin shine step na ƙarshe. So yanzu kawai zan je zan koma cikin ainihin account ɗina, sai in muku example a ciki. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na shigo cikin applications ɗin kamar haka. So ina zuwa. Idan ka shigo cikin application ɗin, za ka gani, ka kalla, za ka zo wajen, sorry, wajen da ɗan box ɗin nan. Ga wani waje nan ɗan box, za ka zo ka taɓa box ɗin nan inda ake mining a cikin application ɗin. So bayan ya buɗe ma haka, za ka zo ka yi inda na zagaye muku wajen ɗan box ɗin nan. So za ka taɓa ɗan box ɗin. Abin baya da wahala ne. Idan ka taɓa ɗan box ɗin, kamar yadda kuke gani, network ne na bani matsala ne. So kamar yadda kuke gani, saboda network ɗin wayan wallahi yana bani matsala, network na application ɗin, ban san me yasa ba. So ko na using da multiplayer ne yake bani matsala, ba sa so a using da shi. So ni dan muku example ne na yi saboda za ku ga har account ɗin nawa ma abin da ke ciki ma duk sun canza, yayi kamar na sabon account. So kai tsaye da ake mining, kawai in ka zo nan wajen za ka yi clicking box ɗin nan, za ka ga sun ma wani question. So sai ka zaɓi answer kawai, da ka zaɓa kawai za su baka Hi ɗin guda ɗaya. Kuma Hi guda ɗaya za ku ga $0.26. Kuma $0.26 kusan naira 100 da wani abu ne. Kaga duk ƙwara ɗaya naira 100 da wani abu. So kullum za su riƙa baka ƙwara ɗaya. So idan ka tara, za ka zo before ka yi wannan, za ka zo setting ɗin nan inda aka sa verify your identity ɗin nan. So ku dai fara, za ka je ka yi verify identity ɗinka, za ka yi selfie, ka ɗau ID card ɗinka hoto da sauransu. So idan ka yi wannan, so kafin ma ka yi wannan, za ka iya ka ci gaba da mining ɗinka. So idan ka ci gaba da mining ɗin, za ka ga total USDT ɗinka nan wajen, in USDT kenan za su sa maka. So insha Allah duk wanda yake da wani ƙarin bayani, zan ajiye link ɗin number na a ƙasan description. So kuwa sai ya bi ni WhatsApp, sai ya mun magana, sai in ƙara mai bayani game da wannan abun, ko kuma ka yi min comment ka faɗi min matsalan ka. So insha Allah da na diba zan baka. Idan ka zo kai clicking nan wajen, za ka gani, ka taɓa, in ka taɓa wajen, za ka ga wajen deposit ma so kake ka sai shi Hi ɗin. Za ka ga wajen da za ka yi buy Hi, ga wajen deposit, ga wajen send, ga wajen withdraw, ga wajen earning, ga wajen converting. So duk wanda ya san dai harkar cryptocurrency ya san me zai yi a nan. So insha Allah zan nuna muku a bidiyon mu na gaba, zan nuna muku yadda ake cire wannan coin, sannan kuma da sauran abubuwan dai suka kamata. Mun gode, mun gode da kasancewa da Arewa Tech and Crypto TV. Muna ƙara roƙon ku da Allah, wanda bai danna mana subscribe bai danna mana subscribe, sannan ya danna ƙararrawar sanarwa yadda mun ɗora sabon bidiyo zai zo kai tsaye gare shi. Mun gode, sai mun sake saduwa da ku a bidiyo.